Karatunmu a jiya muna magana ne akan hukunci na abin da ya shafi wato ainihin jihadi, kuma insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatunmu daga inda muka tsaya. Idan lokaci ya bar mu, sai mu ƙara akan hukunci na wato ainihin batu akan matsayin mulki ko kuma aiki da dokan da ba Allah madaukakin sarki ya saukar ba. A jiya muna magana akan jihadi na fardu kifaya. Yawa, dalilin haka kuwa shine Muhammad bin Muhammad ya ce an dakatar da shi ne saboda yana karantar da jihadi. Ni kuma na ce wannan jihadin da yake karantarwa ba shine jihadin musulunci ba, shi dai na karantar da son zuciyarsa da kuma ƙoƙarin ɗaura matasa akan wani tafarki wanda bai dace ba. Amma jihadi in dai na musulunci ne, to littafi ake sawa na magabata na ƙwarai a karantar da su akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Wannan shine karatun da muke so Muhammad bin Muhammad ya ji domin ya gyara. Saboda haka lokacin da kace an dakatar da kai saboda kana karantar da jihadi, ba gwamnati ta dakatar da kai ba ne dan kana karantar da jihadi ba, a'a, hukumar malamai na jihar Niger sun dakatar da kai ne saboda danjan da suka hango da ka iya jefa jihar a ciki saboda abubuwan da kake fada. To inda littafi ka saka kake karantawa da sunan jihadi na manzon Allah, zaka karanto abubuwa da yawa wanda malamai magabata na ƙwarai suka karanta, wanda kuma mu ba mu ja ka daga bakinka ba. Iyaka kawai sai dai ƙoƙarin hautsine da wato ainihin ingiza mai kantu da tuntsira mara tunani da kake yi a cikin karatuttukanka, wanda wannan ne ya kamata ka gyara shi. Ita ce muntaha sidik. Kuma na faɗa maka sai na maka silsila biyar, yau ita ce ta uku, ka jira akwai ta huɗu, ka jira akwai kuma ta biyar da ikon Allah, wanda dukkanin su karatu ne za a maka su domin ka koma dai ka fahimci cewa lalle mun sauke nauyin da yake kanmu. Yawa, kuma sannan na tura maka ƙalubale, ai na tura maka ƙalubale. Kalubalen shine idan ka ji abin ba su maka ba, to amsa muƙabalan mu, amsa mana muƙabala Muhammad bin Muhammad. Ai mun yi magana da kai, ni da kai a waya, akan cewa in ka dawo karatu za mu yi muƙabala da kai. To amsa muƙabala kawai, amsa muƙabala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Qala Ibnu Qudama rahimahullah, Ibnu Qudama Allah ya kara masa, Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce, ka duba Al-Mughni mujallal na 9 shafi na 163, yake cewa wal jihadu alal wal jihadu, ya ce kaga jihadi fardun alal kifaya, ya ce farilla ce wacce wani na iya ɗauke ma wani. Iza qama bihi qaumun, idan aka samu wasu mutane suka tashi domin yin jihadin, sakata anil baqin, to jihadin ya faɗi akan saura. Ma'ana fardul kifaya, ya ce ma'ana ta fardul kifaya shine allazi in lam yaqum bihi man yakfi, idan mutum aka samu ba a samu waɗanda za su tashi domin su isar da wannan sako ba, asiman nasu kulluhum, to duka mutane sun mene, sun yi laifi akan wannan. Idan yanzu aka samu ba a samu al'umma suka tashi ba domin su yi akan tafarki na ƙwarai, akan karantarwa irin na manzon Allah, akan karantarwa irin na malaman musulunci ba, kamar yadda jiya muka yi bayani ba, to mutane za su yi laifi gaba ɗaya. Sai ce wa in qama bihi, idan aka samu wasu suka tashi, man yakfi, wanda suka tashi domin yin sa, sakata an sa'irin nas, to ya faɗi akan sauran mutane kulluhum gaba ɗayan su. Fal khitabu fi ibtida'ihi yatanawalu al-jami'i ka fardil ayan, kenan maganan a matakin farko yana zuwa ne akan wajibci akan kowa, amma ana samun wasu sun tashi domin yin sa, to ya faɗi akan al'ummar musulmi. Summa yakhtalifani fi anna fard al-kifaya yasqutu bi fi'li ba'd an-nas lahu. Malamai sun yi saɓani akan cewa ya ce fardul kifaya yana iya faɗuwa akan wasu ɗaiɗaikun mutane ko kuma yakan iya tabbatuwa akan wasu. Wa fardul ayani la yasqutu an ahadin bi fi'li ghairihi, kuma sannan fardu ainin baya faɗuwa akan wasu saboda an samu wasu 'yan ɗaiɗaiku sun ya ce wal jihadu min fardul kifaya. Shi jihadi ya kamata mu sani yana cikin aikin musulunci wanda wani na iya ɗauke ma wani. Wannan karatun muke so kai na Suleja ka tsaya ka fahimta ka ji. Fi qaulihi, fi qauli ammati ahlil ilmi, dukkanin jagorori malamai masu ilimi sun yarda da wannan. To shugaban masu ba da fatawa na Suleja, kai ka zo ka fallanta wa mutane gaba ɗaya kansu. Yace saboda haka qala Sheikh Ali bin Baz rahimahullah, Sheikh Ali bin Baz ya ce sabaka an bayyana, ya ce hakika ya gabata mun bayyana aksar min marra, sama da so ɗaya, annal jihada, lalle shi jihadi Fardun kifaya la farda ainin. Shi farilla ce wacce wani na iya ɗauke ma wani, wasu suna iya ɗauke ma wasu, ba wai farilla ne na wajibi akan mutane ba, kamar yadda sallah take ba. Yawa. To amma na ji kana magana kan cewa ba sallah ne kawai Allah ya ɗaura wa mutane su yi ba. To mutanen da ba sa sallah za su iya tsaya maka filin daga ne aka ce maka? Idan sallah ba shine mai muhimmanci ba, filin dagan da aka je ake yin yaƙin, kai na Suleja, wato Allah madaukakin sarki jagwab kenan. Cip jagwab. Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu addini. Ka manta a wajen yaki mai Allah ya ce? Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Da sallah da jihadi wanne ne kan gaba? A halin kana jihadi an ce ka bar sallah? Idan mutum ya bar sallah yanzu ya zama kafiri. Idan mutum ya bar jihadi bai yi inadi akan ta ba, ba kafiri ba ne shi. Sai idan yayi inadi akan bata cikin abin da musulunci ya zo da shi, kuma bata cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar, kafin yake zama kafiri. Amma idan mutum ya bar sallah fa, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman taraka faqad kafara. Amma ka zo ka ce ba su ne abubuwan da musulunci kawai aka daura musulunci akai ba, ba kawai sallah ba ne, azumi. To idan ka rusa sallah kaga ba su da muhimmanci, to ina rukunin addini kenan? Wanda bai tsaye da sallah ba, bai iya azumi kamar yadda ya kamata ba, ina zai iya tsaye maka filin daga? To shashe kawai. Sai mutane sun tsaye da sallan, lokacin da suka ce a ba su su je su yi yaƙin, irin ingiza mai kantun da kake kai yanzu, me Allah ya faɗa musu? Kufu aidiyakum wa aqimus salata, ku kame hannuwanku ku tsaye da sallah tukunna. Kai ka zo ka ce sallan ba ita ce kan gaba ba. Zafin kanka ne akan gaba ko? Wai na sule da zafin kanka ne akan gaba? Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Amma ban sha mamaki ba, saboda dama baka yi karatun alqur'ani. Ta yi yiwa tartilan ɗinka baka sauke shi daga bakar hannasi ba, baka iya tartilan daga bakar hannasi ba, ballantana hadda. Kana kan abun hawa, alaji, ka saurara ka ji, kana kan abun hawa, kana kan abun hawa, ana baka umarni ka je ka yi mene? Ka yi sallah a filin daga, ka yi sallah a filin daga. To amma ka zo kana magana kan cewa wai sallah ba ita ce kan gaba ba, wace ce kan gaba? Magana ne akan abin nan. Eh, magana ne akan abin nan. Yawa. Na ga wani bugegge yana magana wai kana maganan ka shi ba ta kai yake yi ba. Idan ba ta ni yake ba, ka je ka tambaye shi ka ji, zai baka amsa. Yawa. Idan karatun bayi taɓa shi, da ba zai fito ya ce ban fahimci addini ba. Bugegge shine wannan kenan. To saboda haka shi da ya fahimci addinin gashi baya iya tantance wanne ne kan gaba. Saboda haka sallah malam ita ce gaba da komi. Sallah ita ce gaba da komi. Da haka kai a fahimtanka jagoran yan zaɓe haramun, fahimtarsa shine sallah ba ita ce gaba da mene ba, da jihadi ba. Shi fahimtarsa kenan, shi kuma nashi ta nan ya fito. Yawa, ya ce ba iya sallah ne kawai aka ce ka mene ka tsaya ka yi ba. Yawa, to ka mutu ka je ka baka sallah gaban Allah ka ga ikon Allah. Yawa, annabawa nawa jiya na karanta maka wanda ba su yi jihadi ba, ba su yi da'awa ba ne? Dama dukkaninsu babu wanda baya sallah a cikinsu. Saboda haka abin da ya kamata ka ɗaura ɗalibanka a kai su fahimta shine sallah ita ce kan gaba. Sallah ita ce gaba da komi. Sai sallansu ya tsaya yadda ya kamata kafin tukunna za su iya tsayuwa a filin dagan jihadin, su yi jihadin yadda ya dace. Yawa, saboda haka idan ba su tsaye da sallah ba, wallahi ko an je filin dagan guduwa da su yi, saboda ba su da ƙarfin zuciya da ƙarfin imani, ba za su iya tsayuwa ba. Yawa, ba za su iya tsayuwa ba. So saboda haka shi yasa kaga me yasa Allah madaukakin sarki ya kawo mana yadda ya kamata ku yi sallah idan kuna yaƙi. Kana karanta Qur'ani kuwa? Na Suleja? Na Suleja, wai kana karanta Qur'ani kuwa? Ha? Eh? Kana karanta Qur'ani? Tafi cikin suratul Nisa. Me Allah madaukakin sarki ya faɗa? Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum.
Idan jihadin ta fi sallan muhimmanci, me yasa aka ce a bar jihadin a zo a yi sallah in lokacin sallah yayi? A sanya ku raba kanku, wasu idan suka zo suka yi su koma su je su fuskanci abokan gaba, su yi gadin ku, ku kuma a gefe guda kuna yin mene? Kuna yin sallan. In kun gama kuma ku zo ku. Allah madaukakin sarki haka ya kasa abun. To ka zo ka ce ba ita ce kan gaba ba. Allah ya shirye ka na Suleja, Allah ya shirye ka. Allah ya ce waddal ladina kafaru, kafurai suna son law tagfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Allah ya ce wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum. Sai Allah ya ce wa khuzu hizrakum inna Allaha adda lil kafirina azaban muhina. Sai Allah ya sake kawo maganar sallah, sai ya ce fa idza qadaytumus salata. Kaji duk abin da ake magana akai sai an kawo maganar sallah. Sai Allah ya ce fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus salat. Sai Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda haka kai na Suleja, sallah ita take gaba da jihadi. Sai mutum ya samu sallah, sallah ta zaunu a zuciyarsa, sallan ta zaunu tukunna kafin. Kuma abinda Allah ya faɗa musu kenan, kuffu aydiyakum wa aqimus salat, ku kama hannuwanku. Ba jihadi ya kamata ku yi ba, sai da kuka shekara 13 a Makka ba kwa jihadi, tsallan sallah kuke tsayarwa. Allah madaukakin sarki kafin aka koma can aka tsaye da jihadi na kusan shekara 10. Kaji na Suleja, kaji yawa. To abinda muke gaya maka kenan, ana gaya maka, ana jawo ka, ana gaya maka ka je ka samu malamai su karantar da kai. Yawa, girman kanka ba zai barka ka kama hanya ka ɗauki littafin ka je makaranta ba. Yawa, so saboda haka sallan ita ce kan gaba, wannan kenan. Da haka Imam Sheikh Ali bin Baz ya ce wa ala jami'il muslimina an yujahidu fi nasri ikhwanihim bin nafs. Wajibi ne da ya zama ana yakan musulmai, to taron musulmai su taimaki ƴan uwansu da zuci da rayukansu, wal mali da dukiyansu, wasilahi da kuma makami, wad da'awatil mashhura da kuma wato ainihin addu'a wacce yake shahararre. Sai ya ce wa da'awa da addu'a, wal mashwara da kuma mene, da kuma shawara. Sai ya ce fa iza kharaja minhum man yakfi, idan aka samu wasu jama'a sun fita domin su je su kare ƴan uwansu musulmai, salimal jami'u min al-ism, to dukkanin sauran al'umma musulmi sun riga sun wofanta daga wannan. Sai ce wa idza tarakuhu kulluhum athimu jami'an, idan muka ƙyale ƴan uwanmu muka bari aka cin musu aka walakanta su, to babu shakka mun yi laifi gaba ɗayan mu. Sai ya ce fa alal muslimina fil mamlakati wa ifriqiya wal maghrib wa ghairiha an yubadhilu taqatahum wal aqrab wal aqrab fal aqrab. Yace ya kamata musulman da suke Afirka da musulman da suke Maghrib da musulman da suke Nigeria da sauransu su taimaki ƴan uwansu da suke wani waje. Duk zafin kan da kake yi, ai ka zauna a Misra, tsakaninka da Palestine ba nisa, ka taba shiga ka je ka kai musu doki? Ka ɗauke mana mu a matsayin mu na matasa 'yan Najeriya, tunda jihadi kake so ka yi, ka taba zuwa Palestine? Ka zauna a Misra ai, me yasa baka je Palestine ka kai ɗauki ba a lokacin? Sai yanzu ka zo nan kana neman ka kama na tsamin baki. Ka bibiyi abubuwa bisa ka'ida na ilimi yadda malamai suka ajiye, ba za ka bi ba. Ai ka yi zaman Saudiya, ka yi zaman abin na Misra, tsakaninka da Palestine ai ba nisa. Me yasa baka yi kuɗin moto ka tsallaka ba? Me yasa baka yi kuɗin jirgi ka je ba? Ka je ka kai musu doki. Ka zo kana cika mana baki anan? Ba cika baki ya kamata ka yi anan ba. Mu anan yanzu da'awa muke bukata, karantarwa muke bukata. To ga Palestino a Gaza suna neman agaji, tunda kana da ƙarfi me zai hana ka je? Ka ɗauke mana, sai mu haɗa ma guziri ka je ka, ba wani abu bane. Ka je ka kai musu ɗoki, falillahi alhamdu wal man. Kuma Allah in kai da kyakkyawan niyya Allah zai baka lada. Ba a ce dole dole sai a Najeriya in ka daga wani abu kafin tukunne ya zama jihadi ba. Can ma an fi bukata a yanzu. Yawa, can Gaza an fi bukata. Me dai hana ka kai ɗoki can? Me dai hana ka kai ɗoki can? Tunda mu a Najeriya mu muna kuffu aydiyakum ne tukunna wa aqimu salat. Ba mu kai uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu ba wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ba mu kai wannan matakin ba. Haka malaman mu suka ce ba mu kai ba tukunna, ba mu yi wannan ƙarfin ba. To tunda kai ka fahimci an yi ƙarfin an kuma kai, to me zai hana ka fara zuwa Palestine ka kai musu, ka kai musu abin nan, ka kai musu wato ainihin doki. Ka je Gaza ka kai musu doki mana. Allah ya sa mu gane. Saboda haka malam ya ce Iza hasalat kifaya min dawlatin aw dawlataini, idan aka samu wasu musulmai ƙasashe guda biyu suka kai doki wa ƴan uwansu musulmai, aw salasu duwal, ko kuma ƙasashe guda uku suka kai doki wa ƴan uwansu musulmai, aksar sakata anil bakin, to ya faɗi akan sura. Sai ya ce wa hum mustahiquna lin nasri, wa'annan zai kasance suna daidai da samun nasara. Wal wajibu musa'adatihim didda aduwwihim, abin da yake wajibi shine a taimake su kishi su akan kishiyan wa abokan gaban su, lanahum mazlumun, saboda su an zalunce su. Wallahi wallahu amara bil jihad lil jami, Allah yayi umarni da jihadi ma kowa a daidai kan wannan gaba. Yace wa alaihim an yujahidu didda a'da'illah, dole ne mu yi jihadi ga abokan gaban da suka taso mawane wa ƴan uwanmu musulmai a wani waje, hatta yansuru ikhwanahum, domin mu taimaki ƴan uwanmu. Wa iza taraku zalika, in muka bar haka aka zo aka kashe su a banza, asimu, to mun yi laifi. Wa idza qama bihi man yakfi sakata al-ismu anil baqin, to idan aka samu wanda suka tashi akan wannan, to ya faɗi akan kowa. Wannan bayanin kenan. Rabi'an, kaso na huɗu, ya ce wa yakunu jihadul kuffari bil yadi wajiban, yana zama jihadi na kafurai da hannu wajibi ne, muta'ayyinan fi arba'i halatin, amma a halayya guda huɗu. Wannan karatu ne nake so ka san shi, ka san shi na Suleja, ka san wannan karatun. Kai Muhammad bin Muhammad, ka san wannan karatun. Yawa, iza hadara al muslimu al jihad, jihadi sai ya zo musulmi yana rayi tsakanin kafurai da musulmai, wajibi ne musulmi ya shiga, wajibi ne musulmi ya shiga.